Bayan cikakkiyar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya cika ma wannan al'umma addinin ta, kuma Allah subhanahu wa ta'ala sa wannan al'umma ta Annabi Muhammadu mafificiyar al'umma tun daga farko har ya zuwa ƙarshe. Domin menene? Tana yin umarni da abin da yake shari'a ta yi umarni da shi, tana yin hani da abin da shari'ar musulunci ta yi hani a kansa. Wannan shine suka samu fifita, suka samu daraja akan al'ummomi. Tsira da amincin Allah su tabbata akan mafificin annabawa, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda an ka aiko shi a wannan al'umma a lokacin da al'ummar ta kutsa cikin kafirci da jahilci da zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da wannan al'umma da wannan manzo da Allah ya aiko shi cikinsu zuwa ga kaɗaita shi da ibada shi kaɗai. Ya shiryar da su da ilimi, ya shiryar da su, su ne suka fi kowace al'umma adalci. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce abubuwa guda uku wanda duk ya zan waɗannan abubuwa uku nan aikinsa ne, ya samu zaƙin imani, ma'ana ya cika cikakken mai imani. Na ɗaya, ya kasance Allah da manzansa su ne suka fi soyuwa a gare shi fiye da kowa a duniya. Sannan ya kasance na biyu, yana son mutum ba don komai yake son wannan mutum ba sai don mutumin nan yana son Allah. Na uku, shi kansa ya ji baya so ya koma cikin kafirci, ma'ana cikin hamiyatul jahiliya wacce Allah ya tsamo shi daga cikin wata. Ya ku ‘yan uwa musulmi, musuluncin nan akwai abubuwa da suke warware shi. Kalmar shahada, in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, eh, ka shiga addinin musulunci. To akwai abun da yake warware waɗannan ainihin kalma da ka faɗe ta a aikace ko a magance, za ta warware wannan kalma. Na ɗaya daga cikin abin da yake ware wannan kalma, shirka a wajen bautata wa Allah. Shirka a gun bautar Allah. Duk abin da Allah ya ce ibada ne, kar ka yadda ka yi wa wani shi, Allah za ka yi wa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya taukidi cikin littafin, sai ya ce lallai Allah baya gafarta wa wanda duk ya masa shirka, amma yana gafartawa wanda ya aikata zunubi koma bayan shirka, shi ma sai wanda ya so. Kar ka je ka dinga yi don ka ji ana gafarta, shi ma sai Allah ya so. Wanda duk yayi wa Allah shirka ya koma lahira ina yi, haƙiƙa an harranta masa shiga aljanna har abada, makomarsa wuta, a'azana Allahu min zalik, kuma ba shi da mai taimako ran tashin kiyama. Na biyu, wanda duk ya sa wani tsani tsakaninsa da ubangijinsa, ya ce shi yana bauta masa, bautar wannan shi zai masa tsani ya je ya samu ceto gun Allah. Duk wanda ya yi wannan kalma na biyu, to ya kafurta, ijma'in malamai. Na uku, wanda duk ya yadda ya ji ko a zuciyarsa ko ya faɗa da bakinsa ya ce mushrikai ko kafurai su ma kamar musulmai suke ko kuma daidai suke da musulmai, to wannan ma haɗuwar malamai gaba ɗaya kafurci. Na huɗu, ‘yan uwa musulmi, wanda ya ƙulla a cikin zuciyarsa cewa akwai wata hanya ko akwai wata ainihin hanya wacce ta fi shiriwa fiye da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma akwai wani hukunci da yake ganin shi ya yadda a hukunta shi da shi fiye da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai yan uwa musulmi, wannan kafurci ne.
Hatta hukuncin da ake mana da shi, hukuncin a kotuna na ainihin tsarin mulki na ƙasar nan, ai ana yi mana ne a yadda mu ne, an fi ƙarfinmu ne. In ba a fi ƙarfinmu ba, muna da littafi ai, dan me ba za mu yi da littafin mu ba? Ba da yardan mu ake ba. Kuma duk da muka samu yadda, ba za mu yarda da wannan ba. ‘Yan uwa musulmai, na biyar, wanda duk yake hushi da wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na shari'a musulunci ko na aiki ko na ainihin ka'ida, yake fushi da wannan a cikin ransa, ya kafurta. Allah ya taukidin wannan magana da aya mai ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, game da al'amarin addinin Allah da ayoyin Allah. Ku ji, game da addinin Allah da ayoyin Allah da ayoyin da hukuncin da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi kuke yin izgili? Sai Allah ya ce ba ku da hanzari ranar tashin alƙiyama, haƙiƙa kun kafurta bayan kalmar shahadaka, to ta ware, ta zamo kafiri. Ɗan uwa musulmi, da ƙyar muka fisgo kanmu daga izgili da ake masu sa hijabi. Na bakwai kai, sihiri. Shi sihiri shine kawar da ganinka abin da yake haƙiƙa ya juya zuwa wani abin da ba haƙiƙa ba. Kamar da igiyan jefa ya ta zama maciji, sihiri ne. Duk wanda yake yin wannan a musulunci, ko ya tuba, in an kama shi kashe shi ake yi, domin wannan ya tafi da imanin musulmi ne. Saboda haka kaga wannan shi ma duk mai wannan ko mai yarda da wannan, shi ma ya ware musuluncinsa, baya cikin musulmai. Wannan ijma'in malamai, haɗuwar malamai gaba ɗaya. Na takwas, fifita kafirai akan musulmi akan kowace hanya kuwa. In ka fifita kafiri akan musulmi a komeye, wallahi kafirci ne. A musulmi ai yana da adalci, yana ai kafirin nan adali ne, kaza kaza, eh duk ba mu yarda. Amma in kai sai ya fi musulmi, gara shi da musulmi, to shikenan sai ka sake kalmar shahada, ko kuma in ka mutu ka je ka haɗu da mahalicinka. Allah ya sauƙaƙe. Na tara, wanda duk ya ƙulla a cikin zuciyarsa, kuna ji, lalle wasu daga cikin, akwai wani daga cikin wasu mutanen, ka ji fa a ranka ne wannan ake magana, ka ji cewa kai kana so akwai wasu mutane waɗanda su sun sunkule daga shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna bin wata shari'a, ko sheiki ne, ko wane ne, ko waye, ko sa'a, ko annabi ne, ko waye, ko mala'iki ne, ka ce shari'arsa ka fifita ta akan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan kafirci ne. Ka fifita da baki ko ka fifita a aikace, muna ganin masu yi haka, Allah ya sauƙaƙe. Na 10 na ƙarshe, gujewa ga addinin Allah da ƙin yin ilimin addinin Allah da ƙin aiki da ilimin addinin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa, ba wanda ya yi zalunci cikin al'umma fiye da wanda aka wa'azce shi da ayoyin Allah sannan ya ɗauke kansa ya ƙi yarda da ita. A ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kai rabu da su da Allah, talauci ya dame su. To aje, kai ma akwai ranar da talaucin zai dame ka. Wallahi ko dukiyar duniyar nan aka baka, in wannan rana ta zo sai ka fi talakan talaka, sai ka yi fatan Allah ya mai da kai alade, kuma ba zai yarda ba. Allah sauƙaƙe. Ya uwa musulmi, mun kare da wayannan irin abubuwan da suke warewa, kuma ku ji su 10 nan da na lissafo su, wallahi tallahi babu bambanci ga wanda ya aka tilasta ka, ko kuma ka ce a'a kai kana da tawili, ko kuma kai ka ce a'a ni wannan abun ina shakka a kansa.
Kai, wa'annan abubuwa guda 10, duk wanda ya aikata su ba tilasta shi aka yi da ƙarfin tsiya ba, to wallahi in yayi musuluncinsa ya warware. Allah sa ba ma ciki, Allah ya kare mu.